Danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
Matakin da ƙungiyar ECOWAS ƙarƙashin jagorancin shugaban Najeriya Ahmad Bola Tinubu ke shirin ɗauka a matsayin mafita ga ƙungiyar nan ta ECOWAS abin Allah wadai ne ga mu 'yan Najeriya. Ina son ku sani alaƙar da ke tsakanin Najeriya da Nijar alaƙa ce tamkar irin wadda ke tsakanin Kano da Jigawa. Duk da cewa ita Nijar ba ta fita daga cikin tarayyar Najeriya ko Najeriya ta fita daga cikin Nijar ba, amma zumuncinmu iri ɗaya ne. Wato ina so ku sani cewa babbar masifa ce shirin shiga yaƙi ko amfani da ƙarfin soja tsakanin Najeriya da Nijar da sunan neman mayar da mulkin hannun farar hula. Ya kamata ku tuna cewa Najeriya da Nijar addininmu ɗaya, ƙabilarmu ɗaya, akwai auratayya, alaƙar kasuwanci mai ƙarfi tsakanin ƙasashen guda biyu. A matsayina na ɗan jarida, tun daga ranar da na ji ana ta yayata batun ƙoƙarin amfani da ƙarfin soji tsakanin Najeriya da Nijar, hankalina yake tashi har kawo yanzu. Na kasa gane inda aka dosa, amma daga jin gargaɗin da Rasha ta yi wa ƙasashen yamma kan juyin mulkin Nijar na fahimci lamarin daidai gwargwado, kuma ya alamta cewa dole sai mun tashi tsaye kan wannan lamari kar a haɗa mu yaƙi tsakaninmu da Najeriya da Nijar. Da a ce na san yadda zan tunkari wannan lamari ni kaɗai don kawo maslaha ko tunkarar wasu manyan arewa masu faɗa aji, to tabbas ba zan yi wannan rubutu a wannan dalili ba. To amma ina fatan wannan rubutu ya isa ga dukkan masu ruwa da tsaki na nan arewa. Ni ba masanin alaƙar ƙasashe ba ne, amma halin yaƙi da ake shiga tsakanin Rasha da Ukraine shine abin da yake tsorata ni. Sai kuma yaƙin da yanzu yake faruwa a ƙasar Sudan. Yadda nake ganin girman wannan matsalar ya wuce na iya furta wannan a bigire. Duk da ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS ta ce amfani da ƙarfin soji shine abu na ƙarshe da za ta aiwatar. To amma ambata hakan tuni ya tunzura sojin Nijar da suka jagoranci juyin mulki da ma wasu al'ummar ƙasar. Na lura cewa al'umma da dama a Nijar sun kasa gane cewar abin da ECOWAS ta faɗa ba wani matsayar Najeriya ba ce kaɗai. A'a, matsaya ce ta dukkan ƙasashen da ke cikin ƙungiyar ECOWAS. To amma saboda tasirin Najeriya a Afirka, tun 'yan Nijar suka fara yaɗa cewa Najeriya ce za ta yaƙi Nijar. Abin da kwata-kwata ba haka yake ba. A gefe guda, amfani da ƙarfin soji don dawo da dimokuraɗiyya da ƙasashen yamma ke ƙoƙarin tunzura ECOWAS ba abu ne da zai haifar wa Najeriya da Arewa ɗa mai ido ba, a fahimtata. Matakan da ya kamata al'ummar Arewa su ɗauka. Kamar yadda masana diflomasiyya ke yawan faɗa, tattaunawa da kuma bi a sannu ita ce hanyar da aka fi buƙata a duk lokacin tinja-tinja ta ƙasa da ƙasa. Babu inda yaƙi ko nuna ƙarfi ya taɓa zama maslaha face babu yadda za a yi, don haka nake ba da shawara matakan da ya kamata masu ruwa da tsaki a Arewa su ɗauka. Gwamnonin Arewa masu faɗa aji da tsaffi da sarakunan Arewa da kuma tsaffin shugabannin ƙasa da suke raye a nan Arewa da ƙwararrun diflomasiyya na Arewa a haɗu don yin taron gaggawa a samar da matsaya akan wannan lamari. A sanya tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya jagoranci wannan zama, kasancewa yana da kyakkyawar alaƙa da jamhuriyar Nijar, kuma shi ma tsohon soja ne da ya taɓa mulkin soja a Najeriya, kuma ya yi farar hula a tsarin dimokuraɗiyya, kuma maƙwabcin jamhuriyar Nijar ne, wato ɗan jihar Katsina ne. Kuma ana da ƙwarin gwiwa kan lamari da kuma riƙon amanar tsohon shugaban ƙasar Najeriya wato Muhammadu Buhari. Bayan an cimma wannan matsaya, wannan babban kwamiti na Arewa ya kira dukkan wakilan ƙaramar hukuma ko sanata da ke wakiltar mu a jihohin Arewa a majalisar ƙasa a ba su saƙo cewar ba ma goyon bayan yaƙi, muna goyon bayan kawo ƙarshen juyin mulki na cikin Nijar ta lalama da tattaunawa, kuma su isar da saƙon a zauren majalisar ƙasa. A gayyaci mamallaka kafafen yaɗa labarai na Arewa a faɗa musu matsayar Arewa, kuma su yayata wannan matsaya a kafafen yaɗa labarai. Sarakuna nan Arewa su umarci dukkanin limamai da malaman majami'u su faɗakar da al'umma illar faɗawa yaƙi, musamman irin wannan lokaci da 'yan Najeriya ke cikin ƙangin talauci da matsanancin tattalin arziki. Wannan kwamiti ya nemi dukkanin ƙwararrun marubuta da wasu masu fashin baƙi na kafafen yaɗa labarai na gida da ƙetare da shahararrun 'yan social media na Arewa a ba su umarnin karewa da yayata matsayar Arewa ta cimma wannan batun ƙin amincewa a shiga yaƙi tsakanin Najeriya da Nijar. Bayan ɗaukar waɗannan matakai, Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya jagoranci tawaga zuwa ga mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu don faɗa masa matsayar al'ummar Arewa. Kyakkyawar alaƙar Buhari da Tinubu za ta taimaka wurin mai girma shugaban ƙasa ya saurari kukan Arewa da al'ummarta. Ina da tabbacin gogewa ta siyasa da kuma gogewa da shugabancin ƙasa da Tinubu ke da ita za ta sanya ya ji kukan al'ummar Arewa, musamman duba da yadda 'yan Arewa suka ba shi tarin ƙuri'u da ya zama shugaban ƙasar Najeriya. 'Yan Arewa su shaida wa shugaban ƙasa cikakken goyon bayansu gare shi na mai da mulkin farar hula a jamhuriyar Nijar, amma cikin bi a sannu da lumana da ƙauracewa duk wani yunƙuri da zai haddasa yaƙi ko amfani da ƙarfin soji. 'Yan Arewa su nemi alfarmar shugaban ƙasa da ya amince da kwamitin ƙin jinin yaƙi tsakanin Najeriya da Nijar ya tura tawaga ƙarƙashin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zuwa Nijar don nuna musu matsayar da aka cimma a Najeriya tare da nuna musu Najeriya ba ta da burin cutar da jamhuriyar Nijar. Waɗannan matakai guda 10 da na zayyana na yi su ne bisa yadda nake cike da fargabar halin da Arewa za ta shiga da zarar muka yi sakaci aka faɗa yaƙi tsakanin Najeriya da Nijar. Idan aka bi waɗannan matakai ko wasu da suka fi su dacewa, na tabbatar gwamnatin tarayya za ta saurari al'ummar Arewa kuma za ta sauya ra'ayi kan batun amfani da ƙarfin soji da kuma mai da hankali kan tattaunawa ta diflomasiya ka'in da na'in. Su sani al'ummar Najeriya da Nijar uwa ɗaya ne uba ɗaya, kuma Hausawa na cewa zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Ina da ƙwarin gwiwa kan shugaba Bola Ahmed Tinubu zai saurari al'ummar Arewa in aka bi wannan tsari. Ku kuma al'ummar Nijar ku sani cewa mu 'yan Najeriya muna ƙaunar ku domin addininmu ɗaya, al'adarmu ɗaya. Muna da kyakkyawar alaƙa da ku ta sha'anin kasuwanci da zamantakewa da sauransu. Allah ya taimaki Najeriya, Allah ya ba mu lafiyar zama lafiya a Najeriya da Nijar. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.